Matsalolin ya saba wa ijma'in malaman tarihi magaba ɗaya. A cikin hadisin kuma za mu dawo da shi, har shi Bukharin da kansa ma ya kawo tsabani a cikin sahihin Muslim, a cikin sahihinsa. Muslim ɗin ya kawo sabanin lafazinsa a cikin sahihinsa. Wannan duk ba gani ba, mutum hudun nan gaba ɗaya ba a ce musu kun karanta hadisi ba. Iya mutum ɗayan da sun zaci akwai ƙamshin kwarkwata, ko kuma in ce me alaman kwarkwata, babu ma sunan kwarkwata a cikin hadisi, alaman kwarkwata. Dama an ce ana jara kai, kaga a cikin kai dai abu za a samu abubuwa, ko datti ko kwarkwatan ko kuma menene. To su babu wani abin da za su samu daga abin da ake fitar da su daga kan mutum in lokacin da za a jara mashi kai, banda kwarkwata, a jingina shi zuwa ga ma'aiki. Kaga abin da suke so su yi kenan. To wayannan mutane guda huɗu, al-Mukhtar ibn Fulful shehi ne na Bukhari da Muslim, ta hanyar sa an rawaici hadisi, ba a samu ba. Ata ibn Abi Yasar shehi ne na Bukhari da Muslim, ta hanyar sa aka samu hadisin, ba a samu ba. Muhammad ibn Yahya ibn Hibban shehi ne na Bukhari da Muslim, an karanci hadisin nan ta hanyar sa, ba a samu wayannan alfazai guda ukun da aka samu tsabani akan su ba. Haka kuma waye? Abdullahi ibn Abdurrahman al-Ma'mari, shi kansa an samu hadisin nan ta hanyarsa, ba a samu tsabani da aka samu daga Ishaq ibn Abdullahi ibn Abi Talha al-Ansari ba. To me ya kamata a yi? Ka'idar hadisi, za a kaddamar da riwayar jama'a da ta zo tsabanin riwayar mutum ɗaya, ko hadisan nan sun kasance a cikin littafi ɗaya. Shi yasa ana samun hadisi a cikin Bukhari, sai a samu tsabaninsa a cikin ainihin Bukhari, kuma yi amfani da wannan hadisin da aka samu sabaninsa, kasancewar dalilai dama wujuhu tarjih sun kasu, sun kai makashi 100 da wani abu. Ka shigo cikin Jam'ul Jawami na Tajuddin As-Subki, ai mun karanta mun karasar da shi ko na yi manazimin sa baiti 1000 ko As-Suhubul Hawami ala matn sharh Jam'il Jawami. Kuna da wannan manzuma baiti 1000 da na rubuta ko na kawo duk aujuhu wujuhu tarajih din da malamai za su yi amfani gurin kaddamar da hadisi lokacin da hadisai sun bambanta gurin alfazai. To sun ki wayannan alfazan malamai guda hudun nan gaba ɗaya, sun ɗauki lafazi guda ɗaya saboda yayi musu daɗi. To amma abinda za mu faɗa masa shine a cikin lafazi, tahaddi da za mu bawa shi mai karanta hadisi. Tahaddi na farkon shine a cikin hadisin ka karanta shi. Na farko hadisin Ishaq ibni Abdullahi ibn Abi Talha al-Ansari, shi nasan da ya zo tsabanin riwayar jama'a, a cikin hadisinsa akwai alfazai da shi kansa a aljihunsa ya sa su ciki da malaman ba su sani ba. Dole a jefar da wayannan alfazan. In ba a jefar da wannan alfazan ba, za a ƙaryata wayancin hadisan. Ba zai yi a ƙaryata hadisan jama'a saboda alfazan wani mutum ɗaya ba. Ka'idar kenan. Na farko shine a cikin hadisin yace wa kanat Ummu Haram tahta Ubada ibn Samit. Ummu Haram ta kasance matar Ubada ibn Samit a lokacin da ma'aiki ya shigo gidan. A gani sai ahdasat ishkalat, sai malamai suka samu abin nan, suka samu iskali, suka ce ha taya a lokacin kuma ta kasance matan Ubada ibn Samit? Wannan ba zai yi ba. Ibn Hajar al-Asqalani sai da ya zo kan magana sai ya ce ne ku ji abubuwan da malaman suke faɗa. Wannan batun alfazai da aka yi tsabani akan hadisi nake muku magana. Lafazi na farko yace wa kanat Ummu Haram tahta Ubada ibn Samit, Ubada ibn Samit. Ummu Haram a lokacin da ma'aikin shigo gidan matar Ubada ibn Samit ne. Kaga zahirin hadisi yana nuna mana cewa ma'aiki ya shigo gidan matar mutane ne ko da maharaminsa. Haka ne? To abin ba haka bane, ba haka bane, kuma ƙaryanka ne ka tabbatar da wannan magana. Shi yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sai ya dawo da maganganun malamai, yace a'a, shi mai kawo maganarsa akan matsala. Yace me? Yace zahirin wannan maganan yana nuna mana annaha kana zawjata Ummu Haram din a lokacin matar Ubada ibn Samit. Sai yace wa zahara min riwayati ghairi annahu innama tazawwajaha ba'da zalik. Amma riwayar Bukhari da Muslim kuma ya sake zuwa mana cewa Sun yi ma'aure ne daga baya baya a zamanin Sayyidina Usman. Kaga akwai bambanci shekaru nawa? 20 da wani abu. Sai kuma Ibn Hajar al-Asqalani ya ce wa hadha sani, kasancewar auren su daga baya ne ya tabbata, aula, shine mafi dacewa, limuwafaqati Muhammad ibn Yahya an Anas, saboda Muhammad ibn Yahya ibn Hibban ya karance hakan daga Anas ibn Malik, ala annahu tazawwajaha ba'da dhalik, sai bayan wannan hadisan ne Ubada ibn Samit ya auri Ummu Haram, kamar yadda al-Imam Muslim ya rawaice shi a cikin Sahih Imam Muslim. Na farko kenan. Na biyu, sai ya dawo da maganar Ibn Tin, yace a kar mu karyata Ishaq. A gani wannan ce ku me ya kawo wani lafazi ne da ya shigo cikin hadisi, yake so ya karyata sauran alfaza. In ma yuhmala ala anna kanat zawjatu summa raja'a ba'da dhalik, a mai yiwa ko a lokacin matarsa ne sai da ba magana mai yiwa. Yanzu ma ana magana na tabbaci ne. To tarihi ya nuna haka? Akwai hadisin da yasa aka samu a wannan babi? Ba a samu ba. Iyaye kawai Ibnu Tin ra'ayinsa ne faɗa. To me ya kawo wannan? Me ya janyo wannan? Saboda maganan nan nasa ba daidai ba ne. Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce shi ma ya faɗa, shi kawo ra'ayinsa, ya ce a in ma ne yuji ala qawluhu fi Ishaq, mai yiwa faɗin Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha da ya ce kanat Ummu Haram tahta Ubadatan nan zai yi ya kasance jumla mu'tarida ko magana ne cikin magana ya zo ya sanya shi ne ba tare da yana nufin a lokacin matarsa ba. A gani wannan ma yana son ya karɓi Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha al-Ansari a sabinin mushkilar da ya samu a wannan lafazin. Sai ya ce kaga riwayan mutane guda uku nan, Muhammad ibn Yahya ibn Hibban da Abdullah ibn Abdurrahman al-Ma'mari da Ata ibn Yasar, dukkansu sun saba wa riwayar waye? Riwayar abin nan, riwayar Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha al-Ansari. Na ɗaya kenan. Riwaya na biyu da zai sabawa faɗinsa cewa wa kanat Ummu Haram tahta Ubada, riwayar Bukhari da Anas ibn Malik da kansa yake cewa fatazawwajat Ubadata, bayan wannan ya auri Ubada, farakibatil bahra, sun fito yaki. Riwaya na Bukhari daga Muhammad ibn Yahya daga Anas yake cewa fatazawwaja biha Ubada, yani ba'da dhalik. Riwayar Muslim daga Muhammad ibn Yahya daga Anas shi ma ya ce fatazawwaja biha Ubadatu ba'du, riwa fagaza fil bahr. Sai ya ce dalla wannan ziyada na malaman daga Anas da suka karanci daga Anas, shi Muhammad ibn Yahya da kuma Ata ibn Yasar da kuma ainihin Al-Mukhtar ibn Fulful da kuma ainihin abin nan shi da Abdullahi ibn Abdurrahman, sun huɗu nan gaba ɗaya sun ƙaryata waye? Sun ƙaryata Ubada, sun ƙaryata Ishaq ibn Abdullahi al-Ansari. Kaga lafazi ɗaya da yake cikin hadisin da baka isa ka tabbatar mun shi ba. Kaga yana maka magana ne akan hadisi. Hadisin nan da ka dogara da shi, akwai alfazai da ba a amfani da su. Akwai alfazai da shi mai riwayar ya fito su a cikin daga aljihunsa wanda jama'a ba su santa ba. Dole ka guji wa'annan alfazan, shi yasa malamai sun guje su. Na biyu kuma, mas'ala ta biyu shine lafazi na biyu da Ishaq ya kara shi cikin hadisi, yace me? Ja'ala tafli ra'sahu fana, sai ta fara jaran kan ma'aiki, ma'aiki sai yayi bacci. Kaga wannan lafazin zahiri yana nuna me? Yana nuna sai da aka fara wa ma'aiki jaran kai kafin yayi bacci. Sai da aka fara wa ma'aiki jaran kai kafin yayi bacci. Hakan ya nuna ma'aiki kafin yayi bacci matan nan ta fara jara masa kai. Haka ne? Wannan kuma ƙarya ne. Ga kuma yadda ƙaryar zai bayyana.
Ina maka magana ne akan lafazin da shi Ishaq ya ƙara da ya saba wa alfazin malamin hadisi. Na farko, riwayan Bukhari daga Muhammad bin Yahya yace nama nauman qariban minni. Ma'aiki da ya zo ya shiga cikin gidana, Ummu Haram da kanta take faɗa ba, ma'aiki ya shigo gidana ya kwanta kusa da ni, kusa da mu, ya kwanta kusa da mu. Akwai maganan ya kwanta kan cinyarsa? Babu shi. Bukhari riwayarsa daga Abdullahi ibn Abdurrahman yace dakhala alaiha fataka indaha. Ma'aiki ya shigo ya jinginu kan wani takanga yayi bacci. Akwai magana akan cinyar, batun cinyar? Riwaya ta Bukhari na uku yace daga Muhammad ibn Yahya, Anas yace qala yawman fi baitiha. Ma'aiki ya je yayi bacci a gidansu. Akwai batun cinya nan? Kuma riwaya Muslim na Muslim daga Muhammad ibn Yahya daga Anas yace ne atana yawman fa qala indana. Wani lokaci ma'aiki yazo yayi bacci a gidanmu. Akwai batun cinya? Riwaya ta biyar daga Muhammad ibn Yahya daga Anas daga ainihin matar yace ne, yace nama yawman qariban minni. Wani lokaci yayi bacci kusa da mu. Riwaya na Muslim daga Abdullahi ibn Abdurrahman yace ataha yawman, ita matan take cewa wani lokaci ma'aiki ya zo gidansu, fa wada'a ra'sahu indaha, ya ajiye kansa a kusa da su. To wayannan maganganun gaba ɗaya ya tabbatar mana ma'aiki bayan ya yi bacci ne, batun ma jara kan ya zo. To jara kanwa shi abin nan, shi Ishaq ibn Abi Abdullahi yace kan ma'aiki ake jarawa. Ita mai hadisin wanda abin ya faru a kanta yace a kaina na kaina nake jarawa. To an samu sabani tsakanin mai hadisi da wani ma da bai halarci mazamanin ba. Matan da abin ya faru a kanta take magana cewa kanta na kanta take jarawa. Shi wani kuma ya karanta hadisin daga wani da ya karanta shi daga wani, yake faɗan cewa tana jara kan ma'aiki. To riwayar wa za ka ɗauka? In ba inda ma batun cewa riwayan bata inganta, wannan magana ta daban. Duk kuma mazajen na Bukhari da Muslim ne. Matan take cewa a kaina nake jarawa. Shi mai riwayar Ishaq yake cewa kan ma'aiki ke jarawa. Shi kuma Ishaq din bai ma halarci zamanin ma'aikin ba. Ita kuma matan ita ne da abin da ya faru a gidanta. To shi da wa za ka ɗauka? To ka ji kuma shi yadda al'amarin yake. Riwayar da Yahya ibn Ma'in ya karanta daga Hisham ibn Yusuf, shi Hisham ibn Yusuf daga waye? Daga Ma'mar ibn Rashid. Ma'mar ibn Rashid daga waye? Daga Zaid ibn Aslam. Zaid ibn Aslam daga waye? Daga Ata ibn Yasar. Duk shuyukhul Bukhari wa Muslim ne. Shi Ata ibn Yasar din daga waye? Daga Ummu Haram, matan da ake magana kanta. Ummu Haram din take cewa ma'aiki ya zo gidanmu yayi bacci, da yayi bacci na fara jara kaina, da ya farka yana dariya, sai ga lafazinsa wa kanat taghsilu ra'saha. Ummu Haram din tana wanke kanta, da ma'aiki ya farka yana dariya, sai take cewa ma'aiki, ya Rasulullah, atadhaku min ra'si, kana dariya ne saboda ina wanke kaina? Ina wanke kanka daban ne, ina wanke kaina kuma tagsilu ra'saha, kuma mazajen Bukhari da Muslim ne. To dan Allah, dan Allah, sabanin da suka samu tsakanin wadawa, tsakanin tabi'i da bai halarci zamanin ba, da kuma matar da abin ya faru a gidanta, ta ce kanta take wankewa, shi kuma wancan yana ce kan ma'aiki ake jarawa. Ba ma mun zo batun kan kwarkwata ba fa, a'a, kwarkwatan fa babu shi, duk duniya babu shi. Batun jara kai ne, jara kan ma matan take cewa kanta take jarawa, wani kuma da bai halarci zamanin ba yake cewa kan ma'aiki ake jerawa. To alƙalancin zamu maida shi zuwa suwa? Zuwa mazajen hadisi guda huɗu, zuwa gare su zamu koma, saboda mu ba za mu yi alƙalanci ba, tun da ita matan da kanta ta ce kanta take jarawa, kan ma'aiki take jarawa ba. Ishaq kuma ya rawaici cewa kan ma'aiki ake jarawa.
To, mu tuntubi sauran malamai da suka karanci hadisin daga Anas din mana. Shin Muhammad ibn Yahya ibn Hibban a riwayarsa ya tabbatar kan ma'aiki ake jarawa? Ba a samu ba. To, Abdullahi ibn Abdurrahman al-Ma'mari ya rawaici kan ma'aiki ake jarawa? Ba a samu ba. Haka kuma Al-Mukhtar ibn Fulful, mazajen Bukhari, ya rawaici hadisi daga Anas, ya ce mana kan ma'aiki ake jarawa? Bai rawaici hakan ba. Haka kuma Ata ibn Yasar, shi kuma tabi'i ne, ya rawaici hadisin nan daga ainihin mata, ta ambaci cewa kanta matan na kanta take jarawa. To, mazaje guda hudun nan gaba ɗaya abin da suka tabbata, Isa kuma wani abu daban ya tabbata kai, shi kuma bai ma halarci zamanin ba. To, wace riwaya za ka mu zama kaddamar? Riwayar mutane guda huɗu su zo kaddamar da mazaje da Bukhari, kuma a cikin Bukhari sauransu, da a cikin Bukhari kuma Muslim da kuma Sunan Abi Dawud da kuma Ibn Majah da Darimi da Ahmad ibn Hanbal da kuma Sunan da kuma Mu'jamul Kabir da Tabarani, duk abin da suka tabbata kai. To, magana na uku shine lafazin da aka zo na cewa ya kwanta akan cinya ma'aiki, ya kwanta akan cinyanta. Ni ban san ma daga wani shaidani aka samu wannan lafazi, dan babu ma alaƙa da wannan lafazin da hadisin ta kusa ko ta nesa. A ina aka samu wannan lafazin? Abinda hadisan nan gaba ɗaya abinda suka tabbata kai, ittaka indaha baina Rasulullahi qa'ilan fi baiti annahu nama fi baitiha, nama summa istayqadha wa huwa yadhhak. Wayannan duk riwayoyi ne, wayannan kuma duk suna cikin Bukhari da Muslim. Ina batun cinya nan? Ina batun kwarkwata a nan? To, a samu mana batun kwarkwata, batun cinya, batun dai ma wanke kan inda a tabbatar mana da shi an yi ittifaqi a kai. Batun kwarkwata ba a samu ba, batun cinya ba a samu, batun wanke kai ba a tabbata a kai ba, ba a yi ittifaqi a kai ba, domin mai hadisin yana faɗin wani abu daban, wanda ya rawaici hadisin daga baya baya shi yana faɗin wani abu daban, kuma dukkan su a cikin littattafai ingantattu, Bukhari da Muslim. Shin a lokacin da ka gamu da irin hadisan nan, me ya kamata ka yi? Ya kamata koma gurin malamai su warware muku hadisan. Akwai malaman hadisi, manya-manya malaman hadisi, kun raina su, kun ce ba malamai ba ne, ko kuma ba ku samu ilimin ba, kun raina malaman, ba ku bi hanyar karatun ba, kuna ta kame-kame, kuna ta shirme. Amma kun zo gaban ɗalibai za ku raina kanku, wallahi za ku raina kanku. Malaman hadisi da duk duniya ake takama da su a ƙasar nan suna nan. Me yasa ba za ku koma gare su ba? Irin su Shashari da Ibrahim Sale, duk duniyar musulunci tana alfahari da wayannan malaman, suna nan. In sun yi in kun raina ɗalibai ƴan uwanku, me yasa ba za ku koma zuwa gare su? Amma su ɗin ma aka raina su. To, kai baka san hanyar ilimi ba, baka da ilimi, ka raina masu shin, to kuma kana dawar kana da shi, wa zai yarda da kai? Kana ta shirme ne, za ka karasar da rayuwanka akan jahilci da son zuciya. To, za mu ci gaba da wannan bayani insha Allah mako ta gaba mai zuwa. A nan za mu tsaya kan hadisin, za mu cire fikihin hadisin, kuma za mu bayyana malamai da suka saba wa wannan lafazin ɗaya bayan ɗaya. Allah ya samu dacewa. Akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanatin ne lokacin da masha Allah. Lokacin na.